Very good. So kamar yadda kake gani, mun creating ɗin wannan ƙaramin project ɗin ne domin mu yi bayani akan set. Very good. So wanda na yi bayani a lecture mu ta baya yanda ake creating ɗin set, wanda na ce maka ne ma bayani idan za ka yi creating ɗin set, sorry, za ka yi amfani da square bracket ne. And then idan za ka yi creating ɗin list, shi ma za ka yi amfani da square bracket. Sannan idan za ka yi creating ɗin tuple, shi kuma za ka yi amfani da parenthesis. Sannan idan za ka yi creating ɗin dictionary, shi kuma za ka yi amfani da me? Curly braces bracket. Very good. So kamar yadda kake gani, da farko sai muka zo muka yi creating ɗin variable ɗin mu. Very good. So wanda ne bayani, variable kamar akwatin ajiya ne. Very good. So sai muka ce variable ɗin nan namu equal names, sunan variable ɗin mu, equal to set. Very good. So a nan gurin sai muka ce equal to set. So idan ka duba a ciki, zaka ga mun yi amfani da open and close square bracket kenan. Very good. So a ciki sai muka creating ɗin string. Very good. Sai muka sa Ali, muka sa Musa, muka ƙara sa Ali, muka sa Zainab, sai muka sa Musa. Very good. So sai muka rufe wannan set ɗin mu. Very good. So kamar yadda kake gani, mun creating ɗin sunaye guda nawa? Mun creating ɗin sunaye guda biyar, amma idan ka lura zaka ga guda biyu duplicate ne. Very good. So zaka ga Musa so biyu ne, and then Ali shi ma so biyu. So zaka ga sun yi duplicate. Very good. So domin ka fahimci list, sai muka zo muka yi creating ɗin wani another variable ɗin, sai muka ce unique_names. So wannan sunan variable ne kawai, just a name. Very good. So sai muka ce equal to set. Very good. So set ka san yana da open and close parenthesis, wanda ga open din shi nan, ga closing din shi nan. Very good. So sai muka kira wancan variable din namu wanda muka ce names, wannan kenan, kamar yadda kake gani, sai muka sa shi a open and close parenthesis din mu. Very good. So a nan gurin muna kiran wannan unique underscore wannan ɗin nan, to duk wancan duplicate din zai cire shi, ya mai da shi, ya mai da duk wani suna da ya bambanta, ya maimaita so biyu ko ya wuce so ɗaya dai kai, ko da so nawa ma ya wuce so ɗaya, so set zai cire shi ya mai da shi guda ɗaya. Very good. So sai muka zo muka ce print. Me za mu yi printing? Za mu yi printing ɗin unique_names kamar yadda kake gani. Very good. So mun yi printing ɗin shi, bari mu je mu yi running programming ɗin mu mu ga ko zai yi. Very good. So kamar yadda kake gani, gashi nan sai ya nuna mana, gashi nan sai muna da Zainab, Ali da kuma Musa. Very good. So kaga duka waɗannan sunayen da suka yi duplicate ya cire su, ya mai da su Zainab, Ali da kuma Musa. Very good. So wannan kenan amfanin set kenan. So set baya barin abu ya maimaitu, yana cire duplicate ɗin abubuwa. So wannan kenan a taƙaice. Daga ƙarshe, kar ka manta da yi mana like, subscribe da share domin ƙarfafa mana gwiwa ci gaba da kawo maka wannan lecture. Sai mun haɗe a.